To sunana Abdulrahim Hassan. Yau kai tsaye ina cikin wannan farfajiya ta filin ƙwallo. Kuna son ku san yau da wa muke tare a cikin taurarin da muke kawo muku ɗaya bayan ɗaya? Don haka sai ku biyo ni.
A sunana Sadiq Sani Sadiq. Baya ga harkan fina-finai, muka ɗan taɓa harkan ƙwallo jifa-jifa haka a cikin rayuwa.
To, mai kallon ka zai mamaki, Sadiq ɗin ne ko Martin ne ko Messi ko Ronaldo?
A'a, ba dai a Sadiq ɗin ne.
Ashe? A to yanzu ba a gaban talabijin ko ba a ce cut action.
Eh. Eh. A wani dai da Sadiq ɗin a nan ɗin. Eh.
To ya aka yi daman kana taɓa taka leda ko kuwa ya abun yake?
Ai wannan harkar da ka gani ta ƙwallon ƙafa, zan iya ce ma ita na fara yi kafin na switching na dawo acting.
Eh.
Saboda a tunanina a shekarun baya ban taɓa tunanin cewa ba zan ci kuɗi a ƙwallo ba a irin wancan ƙwallon da ake a shekarun baya. So kawai dai yanayi da ya ɗan canza sai muka switching ne muka dawo a harkar fim. Amma a shekarun baya in ka ga yadda nake buga ball, abin zai baka mamaki. Har yanzu ma still in na shiga ina buga da yanayin da nake bugawa, duk ɗan ƙwallo yana gani ya san cewa wannan ya taɓa yin ta tun yana yaro.
Na mai wataƙila mai kallo zai so ya ji tun da dai ya san ya ga yanzu kana taka ledan nan babu sauƙi.
Eh.
Yaya muhimmancinta a gare ka misali?
A tana da muhimmanci ƙwarai da gaske saboda dole, dole as an actor dole ne sai kana yin wasu abubuwan na motsa jiki. In ba haka ba yanayin irin abubuwan da ake ci da irin abubuwan da suke faruwa gaba ɗaya sai ka ga ka fashe fiye da yadda kake kuma tuya.
Kana ta haɓaka kamar hakan nan dai.
So amma kana ɗan jijjigawan, so you will always look fit.
Na gane. Eh.
Yana da amfani sosai a jiki.
Yana taimakawa kamar harkar ka ta acting?
Sosai ma kuwa, sosai ma fiye da duk yanda kake tunani. Saboda ai ɗan ƙwallo idan yana buga ƙwallo sosai, so yanayin da yake sa kaya ya bambanta da mutumin da baya buga ƙwallo.
Eh.
In ya sa kayan za ka ga kayan ya zauna yadda ya kamata. So kuma ka ga duk mutumin da yake acting ai dole yanayin ya kamata a ce yanayin da yake sa kaya ya bambanta da sauran mutane.
Eh. Da sauran mutane.
Eh, eh.
To ya za ka kwatanta kamar misali idan ka zo wurin ƙwallo, mutane sun saba kallon ka, in ka fita ana son a yi hoto da sauransu.
Hmm.
In ka zo cikin farfajiyar filin ƙwallo, yaya atmosphere ɗin yake zama maka?
A'a, normal kawai nake gani saboda ai I used to it, na riga na saba da shiga mutane tun kafin in fara fim.
Mm.
Da yake ka san mutumin da ya girma a ghetto, yanayin unguwannin da muka girma da yanayin mutane da muke mu'amala da su, so already yana jikina.
Eh.
Still da na zama actor still bana ganin wani canji a cikin abin. Normal in na shigo cikin mutane nakan manta ma cewa ni actor ne. Kawai ɗan ƙwallo normal ɗan ƙwallo kawai nake ɗaukan kaina. Still dai za ka ga in one way or the other dole za ka ɗan ɗauki hotuna da mutane wasu saboda ba su taɓa ganin ka ba.
Mm.
Sannan kuma a inda suka gan kan basa tunanin za su gan ka a gurin. So dole ne za ka ɗan ɗauki hoto da mutane kuma a gaisa, a ɗan zauna a yi hira na wasu fina-finai.
Ya bambancin yanayin idan kana taka leda da kuma idan kana wajen location?
A yana da bambanci sosai. A wannan ina yin shi ne kawai for pleasure, for keeping fit saboda ɗan dai jikin zai ya zauna lafiya lafiya nake shi.
Mm. Mm.
Kuma wancan an zo fage ne na sana'a. Wannan wasa ne na zo na yi saboda ɗan jijjigi a zubar da maiƙo.
A ɗan mommotsa, eh.
So wannan kuma an zo fage ne na sana'a. Dole zan ɗauki wancan more serious than wannan.
To ya kake ji idan kuka tafi wata ƙasa ko wani gari misali tunda ka saba da harkar motsa jiki idan kuka je aikin fim misali?
Ai duk inda na je, duk garin da na je ko kuma in ce ma duk ƙasan da na je, kai hatta Saudiya da na je Lokacin da na je aikin hajji na na farko, that was 2013.
Eh.
Bayan mun gama aikin hajji, sai da na nemo inda ake ƙwallo, muka rinƙa zuwa kuma muna ɗan bubbuga. So duk garin da na je nakan nemi filin ƙwallo inda ake ƙwallo.
Eh, ana ɗan tattaɓawa. Eh. Mm.
Da yake ka san harkar ƙwallo tana da zumunci, tana da ƙulla zumunta. Ko da ba ka san mutane ba, in ka je za su karɓe ka hannu bibbiyu.
Mm. Mm.
First half ma za a soma saka.
Mm.
A ajiye wanda ya saba zuwa regularly, a ajiye shi sai ka buga tukuna shi ma ya zo ya buga.
Mm.
So duk inda na je nakan nemi filin ƙwallo da yake duk inda zan je, duk inda za ka gan ni to ina da kayan ƙwallo a mota na.
Eh. Na'am.
Eh.
Misali yanzu a ƙungiyoyin nan na ƙwallo a waje, idan aka ce ka rattaba hannu, wace ƙungiya za ka je?
Mm, mm. Eh to duk da bana supporting kowane team saboda wasu dalilai. Ka fahimta? Amma nakan bi ɗan ƙwallo.
Eh.
Akwai some certain ƴan ƙwallo da nake so da kuma some coaches da nake so.
Eh. Mm.
Amma bana yarda in yi supporting particular team. Team ɗin da nake supporting waɗanda idan aka ci su in suna buga ball, in aka ci su nakan ji zafin abin, team biyu ne.
Misa.
Daga national team na Najeriya, ko da na matan ne in suna ball aka ci su ina jin zafin abun, ko kuma Kano Pillars.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Wannan team guda biyun asali kafin Kano Pillars Mighty Jets ne lokacin ina, ina zaman Jos.
Eh. Jos. Eh.
So Mighty Jets ne. In Mighty Jets suna ball, ball ɗin zafi take mun. So bayan kuma da na dawo Kano kuma na soma zuwa ina kallon wasan Pillars, sai na zama fan ɗin Pillars.
Mm. So a can waje dai
A gaskiya babu wani team da zan ce ma bai ina, in na ga suna ball in an ci su in ji zafi. Sai dai akwai waɗanda in an ci su kuma ina jin daɗi saboda yawancin abokanai na yawanci 'yan Manchester United ne.
kamar eh.
Ni kuma bana,
Kai kuma madara ne.
bana da team, ban da team.
Ko ba sa.
Ni ne dai Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa a Kannywood. Ina sauraron ka.
Wani babban ƙalubale ka fuskanta a harkar a kariyarka gaba ɗaya misali?
Eh to, ƙalubalen da zan ce na taɓa fuskanta a career ta, akwai wani lokaci da aka taɓa ɗan samun tangarɗa da wani daga cikin abokanan sana'armu a Sokoto. So muna zaune a Kaduna lokacin muna zaman Kaduna. So aka zo garin neman shi ba a same shi ba, sai aka tattara mu aka tafi da mu wanda sanadin haka sai da muka yi kusan sati 2 a prison.
To, kai ma kana ka shiga jerin waɗanda ake tsammanin za su zama shugabanni kenan saboda ai tarihin Najeriya wani eh.
Eh. Duk wanda ya shiga prison ya zama shugaba. A to, eh to ba mamaki. Ina sa ran hakan ma ai.
To baya ga sana'arka ta acting, akwai kana sha'awar harkar siyasa haka ko wani abu misali?
Eh to a yanzu dai bana tunanin zan yi takarar siyasa a yanzu. Amma zuwa gaba tana iya yiwuwa wataƙila ina iya zama gwamnan Plateau.
Na. To yanzu a ce misali an baka dama ta awa 24, misali ka canza aikinka da ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya misali, muƙamin wa kake so a baka kuyi canji na awa 24?
Now, a cikin,
Daga sama har ƙasa.
daga sama har ƙasa,
Eh.
zan so a bani NSA.
Me za ka yi idan aka baka a cikin awa 20?
Idan aka bani wannan position ɗin, zan kawo canji a ƙasar nan irin canjin da aka daɗe ana sa ran a kawo amma abin ya gagara. Kowa ya zo sai ya yi failing, kowa ya zo sai ya yi failing. Amma ni da ikon Ubangiji in na samu wannan position ɗin zan tabbatar tsaro ya tabbata musamman a arewacin Najeriya, tsaron da aka mayar da shi harkar neman kuɗi da rayukan mutane. To ni zan tabbatar duk wanda yake da hannu a irin wannan abun zan kama shi kuma ba wai ɗaure shi kaɗai zan yi ba. Ta soja zan masa. Duk wanda na kama da laifi dumu-dumu kawai zan yi deleting ɗin shi.
Na'am. A matsayinka na jarumi, yaya kake Yi da criticism, kamar masu adawa da suka, musamman a wannan zamani ta social media, kuma kuna nan kwata ina?
Eh. Wato akwai wani abu da yake faruwa da za ka gani akasari ban cika fitowa in yi magana akan irin waɗannan abubuwan ba. Akasari ma ni idan na riga na yi posting abu a social media, to ba na bibiyan me wani ya faɗa akan abin da na rubuta. Duk abin da na yi posting kawai ina ɗauke kai ne kawai in tafi, ba na sake waiwayowa. Saboda me? Idan dai ka karanta ko ka kalla, saƙon da nake so ya isa ya isa, to ba na buƙatar in ji me kai za ka ce. Sannan ni dan ka criticizing wani abu da na yi baya damuna. Saboda tun daga day one, tun daga lokacin da na yarda cewa zan yi fim, to daga nan kawai sai na zama kurma, sai na zama makaho. Idan na gani ma ni ban gani ba, in na ji ban ji ba. Kawai abin da zuciyata ta raya min wanda na ga yayi daidai da ra'ayina, to kawai shi nake yi. Ba na duba abin da wani zai ce akan abin da na yi ni.
Na'am. A kariyarka gaba ɗaya, wane irin success za ka kira ka ce ka cin masa zuwa yanzu?
Kai, na samu success sosai. Kafin in fara fim, duk da cewa na yi gwagwarmaya iri daban-daban, daban-daban, daban, sana'o'i daban-daban na yi su wajen ganin na samu abin da zan rufa ma kaina asiri. Saboda ni tun day one, tun da na taso daga gidanmu, tun ina yaro, tun ban wuce shekara 12 ba, na taso an saka min zeal na sana'a a cikin zuciyata. Kakata da na girma a gurinta, kaga na sayar da kalanzir, na sayar da itace, na sayar da gawayi, na ɗaura gyaɗa a kai, na yi talla a cikin sinima lokacin da na je ina neman in yi abin nan, junior WAEC a biyu. Gyaɗa ake ƙulla mun bayan na taso daga makaranta, zan ɗaura a kai, zan tafi sinima da daddare, in je in yi talla, in sayar, in dawo ina tara kuɗin. Sannan Saturday da Sunday kuma zan tafi Barema. Ka san Barema?
Na san Barema.
Yawwa, noman kuɗi da wasu suke ce masa gandu. Zan je a taka mun tsayin ƙafa 20, faɗin ƙafa 10. Idan na da ƙyar nake yin guda ɗaya, abin ₦100 a lokacin. Bayan na dawo Jos kuma na zo na ci gaba da black market. Na yi sana'o'i dai daban-daban. To sai aka waye gari yau a matsayina na ɗan fim, a yau na fi ƙarfin abin da zan ci, na fi ƙarfin suturan da zan saka, na fi ƙarfin motar da zan hau, na fi ƙarfin inda zan kwanta. In kashe ma kaina matsaloli har in kashe ma wasu nasu matsalolin. Duk sanadin me? Sanadin fim. Kaga ko ai an yi success ko?
To ya batun ƙalubale da watakila wanda baka taɓa gaya wa 'yan jaridu ba misali, ko ba su taɓa tambayan ka irinsa ba?
Eh to gaskiya ba na tunanin akwai wani ƙalubale wanda a dai cikin sana'a da na riska wanda ban taɓa hiran da 'yan jaridu ba, ko kuma a'a ban taɓa gaya ma wasu irin abin da na fuskanta ba.
Yanzu ludayinka na kan dawo, ta ya za ka tabbatar baka sauka ba a matsayinka na ɗaya daga cikin top jarumai a Kannywood?
Ban taɓa tunanin cewa ba zan sauka ba. Allah ne kaɗai shi ne yake sama kuma baya taɓa sauka har Mahadi ya bayyana, har duniyar ta naɗe gaba ɗaya. Amma komai ka sani, komai ka sani a duniyar nan idan yayi sama to yana da ranar sauka ƙasa. Idan babu tsufa akwai mutuwa.
Menene sirrin da ya sa har yanzu kake ci gaba da jan zarenka?
Eh to zan iya cewa na farko akwai yarda na Ubangiji, akwai kuma addu'an iyaye da sannan kuma da jajircewa na akan sana'ar. Na ɗauki sana'ar sana'a ce mai muhimmanci, na kuma riƙe ta hannu bibbiyu bil haƙƙi da gaskiya. To ina tunanin kamar yana daga cikin abin da ya sa har yanzu ake bugawa da mu.
Tun daga tasowa zuwa yanzu, wani babban aiki ka yi da kake tutiya da shi?
Mati da Lado.
Me yasa sai shi a cikin sauran?
Eh to, idan aka zo magana irin waɗannan, so nakan faɗi fina-finai biyu. Nakan ce Mati da Lado, sannan kuma in ce maka Ɗan Marayan Zaki.
Dukansu biyu kuma akwai dalili, amma bari mu dawo kan Mati da Lado da muke magana a kai. Ina son Mati da Lado sosai saboda a lokacin da na yi Mati da Lado har zuwa yanzu babu wani character da na yi a fim ka kalle ni kawai ka kalli wani mutum ne na daban, ba normal Sadiq Sani Sadiq da ka sani ba. Kawai za ka kalli wani jahili, za ka gani bagidaje.
Eh.
Ka fahimta? To karaktan yana min daɗi. Lokacin da na zauna ina kallo, ina jin nishaɗi, ina jin daɗi, ina alfahari da abin da na yi. Shi yasa ba ni da kaman shi gaskiya.
Na'am, kamar wani shiri kake yi kamin misali a ce maka director ya ce maka action, waɗannan daƙiƙoƙi kan director ya ce ma action, wani yanayi ka fi shiga ko ka fi kasancewa a ciki?
Eh. Eh to, da yake tun kafin in zo location, tun daga lokacin da na karanta script, so nakan yi wa kowane scene da zan yi tanadin shi na musamman. To idan na zo, in aka zo kafin a ce mun action, so nakan tuna waɗancan tanadin da na yi wa kowane scene kafin a ce action.
Na'am.
Ana cewa kuma in sha Allahu zan display abin da nake so in display in Allah da kuma in ka kalla zai burge ka.
Na'am. Kamar idan aka yi cut kan a sake ɗorawa, kana ɗaukan waya, me ka fi yi kamin nan a sake dawowa?
Eh to, eh, gaskiya a yanzu zan iya ce maka na fi shiga Snapchat fiye da kowane social media handle ɗina.
Facebook, TikTok, com.
Na fi leƙa Snapchat in ga saƙonnin da ya shigo da kuma me zan iya mayar ma saƙonnin yawanci.
Na'am. Ta ya kake amfani da shafukanka na sada zumunta a matsayinka na ɗaya daga cikin influencers, wato masu faɗa a ji, wajen kawo sauyi ga rayuwar al'umma?
Mm. Eh to, gaskiya akasari ban cika irin unnecessary post ba a social media handles na. Yawanci idan ka ga na yi posting, to ko kuma in isar da wani saƙo ga al'umma mabiyana, ka fahimta? Saboda an karar da su wani abu a rayuwa, ko kuma ka ga na tallata wani fim da na yi ko kuma wani abokin sana'ata ya yi, ko kuma ka ga na yi posting wani abu da nake da deal da su, abin nufi tallata abubuwan wasu mutane da muke da deal da su. So duk abin da gaskiya za ka ga na yi posting, to gaskiya abu ne mai muhimmanci. Bana unnecessary post a social media handles ɗina.
Na'am. Wani abun ko wani role ya taɓa baka wahala misali, ko aka yi ta ƙoƙari pick up, pick up ka yi sau da dama wanda ba za ka iya mantawa da shi ba, ko wanda ya baka wahala ko saboda dariyarsa or something like this.
Eh, yana zuwa iri daban daban, yana zuwa lokaci lokaci.
Eh.
Kaga ana son wanda kuke son ɗin da shi yayi ta baka dariya, kana so ka yi abu, abu ya baka dariya, kana so ka yi abu, abu ya baka dariya, ko kuma wani ɗan abu da bai taka kara ya karya ba.
Eh.
Idan kana cikin wani yanayi sai ka ga an yi lines ɗin ya ƙi zama saboda kana tunanin wani abun ko kuma dai wani ɗan ka ɗan shiga ɗan wani yanayi a lokacin.
Eh.
Ai ta picking up. Yana faruwa da kowane jarumi irin wannan.
Na'am. Wani role ko dialogue ya fi kwanta maka a rai a duk cikin waɗanda ka yi misali daga January zuwa yanzu?
Eh. A wannan shekaran kenan kake faɗa?
Eh, eh.
In dai a wannan shekarar ne, ba a cikin fina-finai na gaba ɗaya ba.
Mm.
In dai wannan na wannan shekarar ne kaɗai, akwai wani scene da muka yi a cikin fim ɗin Labarina inda nake zuwa in tabbatar cewa a'a, shin Jamila da gaske aure ta yi ko ba aure ta yi ba. Ina zuwa na ga ana fita da ita a cikin mota. Ina tsaye, ƙawarta Maryam ta zo ta same ni take ce min in dai na amince tana so na. To ce mata da na yi, shin wannan maganar da gaske kike nufin kina so na? Ina son wannan dialogues ɗin na wannan scene ɗin, particular scene ɗin sosai.
Na'am. A cikin Labarina,
Na'am.
Al'amin, Mai Nasara, wanne ka fi jin daɗin role ɗin?
Mm. Na fi jin daɗin role ɗin Mai Nasara fiye da na Al'amin saboda Al'amin ai cikin ƙunci ne. Though ba normal character ba ne, ka fahimta? Na rikiɗe ne na zama wani abun da ba shi ne ba.
Eh.
So amma da na dawo role ɗin Mai Nasara, yanayin composure ɗin da Irin izza ta mutum kuɗi ya ɗan shige shi, zaka ga yana samun wata nutsuwa na musamman. Zaka ga maganar shi ma ba irin wannan da nake za ka ji yana yi ba. Za ka ji yana ɗan jin ɗan warin gari kaɗan kaɗan haka.
Eh. Irin waɗannan fina-finai misali, makamancin irin na su Labari Na da wasu fina-finai na tsantsar soyayya. Kana samun lokaci kana kallon su a gida misali ko kawai no go area ne?
Ai in dai na yi fim, in dai na yi fim, na appearing a fim, to nakan zauna in kalla from head to toe saboda in tabbatar da inda na yi daidai da kuma inda nake tunanin na yi kuskure saboda gaba in gyara.
Eh. Amin kuna kallo a cikin gida da iyali?
Muna zaune, muna zama da ita mu kalla fim na soyayya ko kuma fim na villain.
Mm. Mm.
Muna zama mu kalla da iyalina sosai ma.
Wanne ta fi so ita ra'ayinta, wanne ta fi so ka rinƙa yi ko wanne yafi burge ta?
Eh, duka kowanne ne yana burge ta, musamman in ta ganni a ɗan ƙauye sai ta ga kaman ba ni ba ne ma kwata-kwata.
Eh. Amma ana ɗan ta ga Dr. Hasiya ko Maryam ba ta ɗan kwatanta maka kishi haka misali?
Eh, eh. Wai a'a, ai ta san wasa ne, ta san wasan kwaikwayo ne, ta san ba da gaske ba ne.
Eh, eh.
Ita ce ta gaske, ita ce ta ƙarfa.
Ita ce ta zahiri. Na'am. To kamar ina ne favorite kamar destination ɗinka, ina kake son ka taka ƙafarka kamin nan a ce yau ba ka?
Ah, guri ɗaya dama nake son zuwa a rayuwata kuma Allah cikin ikonshi Allah ya kai ni, kuma har gobe ba ni da wani guri da nake zuwa in ji na ji daɗi, in ji farin ciki har gobe duk duniya. In ji daɗi, in ji farin ciki, in ji kaman duk lokacin da zan bar garin ina dai bari ne kawai saboda zan je in yi wasu abubuwa, amma ina sa ran ba da jimawa ba zan sake komawa Madina. Ba ni da wani gari da nake burin in sake komawa kamar Madina.
Na'am. A rukunin fina-finai Hausa fim, India, American, Chinese, Korean, wanne ne kai best ɗinka wanda kake ka fi gani?
Abin da zai baka mamaki, bana zama in kalli fina-finan wasu Turawa ko kuma Indians. Abokanan aikina abin yana ba su mamaki. Akasarin abokanan aikina kowa za ga akwai specific film ɗin da yake zama ya kalla saboda ya ga wasu abubuwan. Amma ni in dai ka ga na zauna na kalli fim, to na zo na samu ne ana kallo ko kuma an dame ni, an dame ni ka kalli fim kaza, ka kalli fim kaza, lalle, lalle, lalle. In an dame ni to zan zauna in kalla menene a cikin fim ɗin da aka dame ni in kalla. Amma on my own ni ai basa burge ni ai.
Na'am. Masoyan Mati wai Mai Nasara wai Sadiq ɗin.
Eh, jani da matan ma ko ba.
Eh. Suna son su ji akwai wata ɓoyayyar baiwa baya ga acting.
Eh to, baiwar da nake da ita baya ga acting, I'm a very good footballer. Na iya buga ƙwallon ƙafa fiye da yadda kake tunani. Na iya ƙwallon ƙafa sosai. Kawai dai yanayi ne ya sa na ajiye ƙwallon ƙafan na rungumi fim. Amma har gobe na samu dama nakan ɗan dama.
To na tabbata masu kallon mu kun shaida haka saboda kun ga yadda yake taka leda da daddare. Daga ƙarshe ko kusan kusan ƙarshe, idan za ka samu damar yin dinner
Mm.
da wasu historic mutane, be it shugabanni ko na wani ɓangare a Najeriya, who could that be?
Eh, Muhammadu Indimi.
Me za ka gaya masa in ka samu wannan damar?
Saboda na san cewa masoyi ne shi na haƙiƙa, masoyi ne shi na gaske. Saboda ranar da na fara haɗuwa da shi I was shocked da na ji ya kira sunana Sadiq. Sannan da muka zauna muna hira da shi, yanayin labarin da yake bani akan fina-finai na, wasu fina-finan ma na manta su.
Eh.
Amma yanayin da yake bani labari sai na ji daɗi sosai. Har gobe kuma ina sha'awan in ga na sake zama tare da shi, mun ci abinci kamar yadda muka ci abinci da shi a baya, mun yi hira da shi.
Na'am. Akwai wani abun da masoyinka ya taɓa yi ko a waje ko a wurin acting ko a wurin shooting da ya baka mamaki?
Shine kamar yadda na gaya maka a yanzu. Masoya da na haɗu da su, wanda na haɗu da shi ya bani mamaki shine Muhammadu Indimi. Eh.
Wani saƙo, message da ka tura na ƙarshe kamin nan wannan hira?
Saƙon message da na tura na ƙarshe shine saƙon kuɗi da na tura ma wasu.
To, ni ma zan ba da account number.
Alhamdulillah, turo. Gida kake so a baka ko mota ko kuma?
A gidan.
To ba damuwa, a Gwarinpa ko a Guzape.
Ƙarya ɗaya da ka taɓa yi a rayuwarka wanda ba za ka ko kana da na sani.
Ƙarya ɗaya da na taɓa yi a rayuwata wanda nake da na sani. Kai. Gaskiya in ma akwai to na manta, saboda ni inda ka san Bafaranshe haka nake, a tsaye nake straight forward. Ban cika yi wa mutum ƙarya ba. Duk abin da zan gaya maka, zan gaya maka gaskiya ne ko da zai ɓata maka rai. Amma ban ce maka bana ƙarya kwata-kwata ba. Tana iya yiwuwa na yi su kala kala, amma wanda zai tsaya min dai a rai wanda har ba zan manta shi ba. Gaskiya.
Ba ka taɓa wancan club ɗin za su je wasa, za su buga wasa, kana son ka je kallo, kuma irin farkon auren nan kace za ka je wazifa. Na'am, gaskiyan da ka taɓa faɗa wanda ya gyara maka image ɗinka.
Eh to shine kamar yadda na gaya maka, ni ala kulli halin, duk yadda muke da kai kawai zan gaya maka gaskiya ne kawai. Ko da kawai gaskiya zai ɓata maka rai kuma ba zan maka ƙarya ba don in faranta maka.
Na'am.
So akasari duk lokacin da zan gaya maka abu kawai zan gaya maka gaskiya ne abin da yake cikin zuciyata kawai.
Da waye da bazarwa fim ke taka rawa? Jarumi, darekta, marubuci, soundman, cameraman ko waye duka.
Kowanne yana ba da gudummawa bil haƙƙi da gaskiya a cikin sana'ar, amma gaba ɗayansu aka ce story is the king, in ji masu faɗa.
Masu faɗa.
Saboda tun daga farko idan labarin ba a samar da shi kyakkyawa ba, to gaba ɗaya waɗannan mutanen da suka biyo bayan kawai kowa dai zai yi abin da zai yi ne, amma fim ɗin ba zai yi kyau ba.
Eh. Na'am, mun gode sosai.
Eh, mun gode ƙwarai.